Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 69 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. A Indiya, asibitin da ke New Delhi, Zugudun ta tana kallon Neha zaune a gadon asibiti, duk ta yi baki ta rame, ba don ba ta cin abinci ba. Kusan mutum kowaye shi idan aka ce ya kwanta doguwar jinya to akwai matsala. Jinya wani kalar ciwo ne na musamman. Allah ya takaita kowa ya ba mu lafiya mai amfani. A hankali ta saka bayan hannunta ta share hawayenta cikin tausayawa ta ce, "Sannu Neha. Allah ya baki lafiya, Allah ya baki haƙuri da juriya wurin cinye wannan jarabawar. Domin jarabawa ce." Girgiza kai Mawade ya ce, "Jarabawa ce kam, kuma da sani sauƙi yake zuwa, saboda nan ta ji sauƙi sosai gaskiya, ba kamar can baya ba." Shiru kawai ta tare da sun koyar da kanta kasa tana kuka a hankali. Matsawa Hayam ta kusa da ita, ta ɗan ɗora hannunta kan kafaɗarta. Ta ce, "Niha, ki yi haƙuri." Rike hannun Hayam ta gamta da fashewa da wani irin mugun kuka. Ta ce, "Na yi ta aikata kuskure a rayuwata Hayam, wanda ban san iyakar shi ba. Na yi saɓawa Allah akan Juret. Ashe babban kuskure nake aikata kuma nadama za ta biyo baya. Gashi na fara nadama wadda ba ta da amfani." Ki yi shiru don Allah ne ha, insha Allah za ki samu lafiya. Za ki dawo tamkar baki taɓa yin ciwo ba. Kuka take sosai tana girgiza kai tana faɗin, "A'a Hayam, ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba. Eh, ki tuba zuwa ga Allah kuma ki ɗauki alkawarin ba za ki sake koma sabansa ba. Ubangiji shine Gafurin Rahim. Ki ta istighfar, insha Allah goben ki za ta yi kyau. Tunda kika yi ƙoƙarin gane kuranki, Allah ya yafe miki baki ɗaya. Duk wanda ya ce motar kwaɗayi zai shiga, tabbas sai an sauke shi a tashar wulakanci." Ɗagowa ta yi, idanuwanta sharkaf da hawaye, ta ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri. Dama ai tunda abin ne ya faru baki da abin cewa sai kaddara ce. Tun sanda ake nuna miki duniya baki fahimta ba, sai yanzu kike sanin kaddara ce, mutuniyar banza kawai." Sai yanzu ya shigo ɗakin tunda ya zo ya shiga wurin ganin likita. Cikin girmama ya rusuna ƙasa ya ce, "Baba, ina yini? Mun same ku lafiya?" "Lafiya kalau Ahmad, ya aikin? Sannu da ƙoƙari." "A babu komai baba. Ya ita mai jikin?" "Jiki kam sai godiya Allah, jiki yayi kyau." "Masha Allah, Allah ya ƙara. Na yi magana da Dr. Suhaib kamar dai yanda Aibi ya muku bayani. Tun lokacin da suka zo, duk inda ta ji ciwo ne aka yi ma magani. Gudun kada wata cuta ta shiga ta daban. Sai sati 2 da suka wuce aka yi mata aikin na ciki ne aka yi mata a cinya da kuma kafar. Da sannan insha Allah in dai da kulawa za ta samu lafiya. Kuma babu, dan Allah a yi haƙuri a daina mata faɗa a yanzu. Tana buƙatar hutu sosai kuma a ja ta a jiki. Ku nuna mata girman kaddara, ta yi haƙuri, insha Allah za ta samu lafiya." Jiki a sanye baba ya ce, "Insha Allah ana nan ana kulawa da ita kuma za a ci gaba da kulawa. Ga Safiya nan tana iyakar ƙoƙarinta, Allah ya saka mata da alkhairi. An gode sosai, Allah ya yi albarka." "Amin baba, dama mun shiryo ne zan kai ta gida domin ta kusa haihuwa. To shine na ga ya dace mu koma gida cikin yan uwa, sannan idan da manya a kusa za a fi samun kulawa. Shine na ce ya kamata mu biyo ta nan mu duba jikin Neha. Daga nan kuma ta gan ku ta muku sallama." "A to masha Allah, Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya ya ba da rayayye mai albarka. Allah ya kai ku gida lafiya." "Amin." Ficewa baba ya daga ɗakin, shi kuma sai ya ƙara matsawa kusa da mama. Ya ce, "Mama, ina yini?" Murmushi sai ta ce, "Lafiya lau Ahmad, da fatan komai lafiya." "Lafiya ƙalau, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Baki ɗayan ku da ku da su Ibrahim da su Hisham sai godiya, Allah ya ƙara ba ku zaman lafiya." "Amin mama." Ficewa ta yi ta ma ta bar su su uku. Tasowa ya zauna kan kujerar da ke kusa da gadon Neha ɗin. Ya zauna yana murmushi ya kalle ta ya ce, "Neha, ya jikin?" Kanta har yanzu a ƙasa yake. Ta kasa ɗagowa ma ta kalle shi, ya san hannunta take wasa da su. Ta ce, "Jiki alhamdulillah, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi." Kallon Hayami wadda ta shagala sosai wurin kallon Neha, cike da tsantsar tausaya mata a fuskar. Murmushi ya ce, "Madan, ki samu ki zauna mana, baby yana ta cewa Ammi na gaji mu zauna."
Haka nan ke kuma kin tsaya kamar soja a filin daga. Kai yaya, kuma ba wani yaya, zauna ki huta hajiya. Ko da yake laifin wadda muka ziyarta ya kamata in gani, domin ita ce bata ce miki ga waje ba. Sai yanzu ta ɗago ta kalle tana murmushi ta ce, ayya wallahi ba haka ba ne. Hayam ɗin ce, ka san halinta. Ko da na ce ta zauna, idan ba ta yi niyya ba ba za ta zauna ba. Sai ki janyo ta da ƙarfin tsiya ki ce sai ta zauna. Dole ta huta. Dariya suke ta yi ba kamar Niha. Sai da ta gama dariya sannan ta ce, ta zan iya janyo mace ƙatuwa kamar wannan? Ga kuma ciki yanzu. Niha, ni ce ƙatuwa? Idan har kina kallon madubi, kin san sarai zance na haka yake. Cike da zolaya ce, yau wani ya dan Allah yanzu ki faɗa mata. Ya kamanninta suke? Ai ta yi kyau sosai ko? Kallonta ne ya ta yi sama da ƙasa. Tana dariya ta ce, i to, zan ce Hayam ɗin da na sani ce domin ka san kamannin yadda suke. Sai dai hancin ya buɗe, ga halittar fuskar nan gabaki ɗaya ta canja, kuma ta ninka ƙiba sau uku. Lalle wallahi ni ban yarda ba. Yana sai na yi ta jansu da hira, musamman Neha, duk da bai santa sosai ba, yadda take ɗin nan ta yi matuƙar bashi tausayi. Amma da yake shi gwanin wayo ne, tuni ya janye ta da hirar da yake yi musu, sai ga suna dariya, yanayinta ya canza sosai. Sun kai awa 2 suna hira sai da ya ga dare ya yi, sannan a hankali ya kalli Neha ɗin. Ya ce, Neha, shi bawa idan ya san farkonsa bai san ƙarshen shi ba. Kuma mutum ba a taɓa gama halittarsa a duniya sai idan ya mutu. Kamar yadda kika ga mun yi hirar nan a yanzu, mun yi nishaɗi da ke, to nan Allah ki saki jikinki, ki saki ranki, ki yi walwala yanda ya kamata. Ki yi haƙuri da yanayin da kika samu kanki. Da za ki tashi ki zaga asibitin nan, tabbas za ki tabbata cewar ke naki mai sauƙi ne bisa ga halin da wani yake ciki. Ki zama mai godiya ga ni'imar Ubangiji. Da abin da ya yi daidai ne a gare ki. In dai kina yawan ɓacin rai, kina kuka da fushi, babu abin da za su amfanar da ke. Kuma iyayenki da ke iya bakin ƙoƙarinsu a kanki ba za su ji daɗi ba. Idan abu ya samu bawa, ba zai iya canja abin da ya faru ba a rayuwarsa, amma kuma yana iya canja rayuwar shi ta gaba. Ki yi haƙuri. Hawayenta ta share a hankali ta ce, na gode sosai Mayan, Allah ya saka da alkhairi. Babu godiya a tsakaninmu ne, ya mun riga da mun zama 'yan uwa. Aibi ya gaya mun cewar an samu an karɓa miki takardar sakinki a wurin mijinki. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Baby, ki duba ƙaramar jakar nan, akwai wayoyi guda biyu, ki bata, za su rage mata kewa. Kuma za ku samu ku riƙa yin waya ko? Cikin farin ciki ta ce, na gode sosai, ba damuwa. Bari mu je Hayam, ya kamata ta huta, gobe za mu biyo kafin mu wuce. Ficewa ya faso a hankali ta miƙe tana murmushi. Ta ce, sai goben idan na da zan yi miki magana a online. Akwai hirar da za mu yi. Na gode sosai Hayam, na gode, Allah ya sauke ki lafiya da sidiyan baki ɗaya. Amin ya Allah. Suna fita suka yi wasu mama sallama suka wuce masaukinsu. Washe gari da sassafe suka zo suka yi musu sallama suka tafi gida Najeriya. Mum yanzun nan ta dawo daga gidan Mimi wurin duba ta, ba ta da lafiya. Kan kujera take zaune, ga jakarta da hijabinta, ko ciki bata shiga ba. Ruwan roba ne a hannunta take sha tana magana da Abi. Sallama ta ji kamar ta Mayan, amma ta kasa gazgata. Sai da ta jiyo cike da mamaki tana kallon su. Sake maimaita sallamar yana murmushi ya shigo, ita ma Hayam ɗin tana tare a bayan shi a hankali. Da sauri ta miƙe tsaye cike da farin ciki ta ce, oyoyo da 'ya'yan albarka. Shiru ta lokacin da ta ɗora idanuwanta a kan Hayam tare da sakin baki tana yi mata kallon mamaki. Ita kuma sai sauri take baiwa Allah. Ta kowa wurin mom ɗin ta saboda gabaki ɗaya ta tsargu, ta ji kunyar yadda mom ta ganta. A hankali ta zo ta rungume ta tare da ɗora fuskarta a kan kafaɗarta. Mom ta yi shiru ta kasa furta mata komai. Hannunta ita ma mom ta saka ta rungume ta, suka yi minti 3 a haka. Sannan a hankali ta janye ta tare da riƙe kafaɗinta tana kallon ta. Hawayen farin ciki na bin fuskarta ta ce, alhamdulillahi. Allah mai yanda ya so, mabuwayin sarki mai hikima, shine wanda yake bayarwa da hana a lokacin da ya so. Hayan ciki ne da ke haka bani da labari. Hakika na yi farin ciki, ban yi tsammani ba. Domin a tunanina idan kika samu ciki za ku sanar da ni. Shi yasa ban yi tunanin kina da ciki ba, ashe abin da kuka shirya kenan. Allah sarki, zo nan mu zauna Hayam. Allah ya miki albarka, Allah ya sauke ki lafiya. Zauna suka yi ta ƙarasa Ta ƙarasa rungume ta, juya ta ta kalle shi ma hawa yake na farin ciki. Ta ce, "Zo nan kai ma." Zuwa ya zauna a ɗaya gefenta ya rungume ta, tana yi musu wada cike da jin daɗi. Miƙewa ta da kanta, nan da nan ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye kala-kala. Bayan ta gama shirya wurin ta ce, "Oya, ka zauna ka bata abincin, sai ka tabbatar ta ci ta ƙoshi." Dariya ya ce, "Mom, wannan Hayam ɗin ba kamar Hayam ɗin da kika sani ba ce a baya. Yanzu ina tabbatar miki kafin ki je sama ki dawo ta cinye plate uku, tana neman na biyar." Kwaɓe fuska ta tare da taɓe baki za ta yi magana, mom ta sauri ta ce, "Ishirin ki Hayam, ai shi ma haka yake so. Da a ce ba kya cin abincin ba zai ji daɗi ba. Ki ci duk iya da kike so, kin ji? Ki ci, ina zuwa yanzu." Yana ganin shigewar man ya matso kusa da ita tare da riƙe hannunta yana murmushi. Ya ce, "Baby, kina ji?" Da sauri ta ƙwace hannunta tare da janye plate ɗin. Ta juya tana faɗin, "Ni ka ƙyale ni yanzu, da isowar mu har ka fara tsokana ta. Haka ma a gaban ne ya kai ta mini." Miƙewa ya tare da ɗage kafaɗa ce, "Allah kaɗai san ya plate nawa kike cinyewa a yanzu. Ni guessing kawai ne na ce huɗu. Shekaran jiya da na ji ana burintuwa kicin, na zata ɓera ne, har na ɗauko abin da zan yi duka. Ina leƙa na ga ashe ke ce. Ban yi magana ba saboda kina cewa ina sanya miki ido. Shi yasa na juya na koma abina. Amma na ganki da kofi, ban san me kike sha ba. I ɗin, to ai tea nake sha sakamakon muguwar yunwar da ta tayar da ni. Kuma da ka sani ai da ka zo ka make ɓeran da yake ɓarna." Dariya yake yi sosai ganin yadda ta bata fuska, wai ita da gaske ta yi fushi. Hanyar kicin ya nufa yana faɗin, Zuciyar mai ciki a wuya take, bari na kama kaina da bakina. Allah ya baki haƙuri, anti." Share shi ta yi ba tare da ta kalle shi ba, ta ci gaba da cin abincinta. Ta sani sarai idan dai ta biya mishi za su yi ta rigima ne har mom ta dawo. Sai ta ce kuma daga dawowarsa har sun fara sai da hali. Suna nan tare da mom suna ta hirarsu cikin jin daɗi don suka yi sallar magariba da isha. Sai ƙarfe 9 mom ta raka su har gida. Bayan sun shiga ciki ne mom ta ce, "Hayam, ki huta sosai, kin ji? Gobe zan zo da Malama Hadiza, midwife ce, ta riƙa zuwa tana duba ki tare da Dr. Kamal. Allah ya saukar min da ke lafiya, sai da safe." "Mom, na gode sosai, Allah ya ba mu alkhairi." "Amin." Tare suka fito da shi har gida, ya sake kawo ta tana murmushi. Ta ce, "Mayan, na gode da irin riƙon da kai wa yarinyar nan. Gaskiya na ji daɗin ganin ku a haka, sannan abu mafi muhimmanci da alkhairi cikin da take ɗauke da shi. Na yi matuƙar farin ciki, Allah ya maka albarka, Allah ya sauke ta lafiya." "Amin amin, my sweet mom, na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai da safe." Yana zuwa ya same ta rashe-rashe akan kafet tana jan numfashi a hankali. Tsayawa yana kallon ta, ita kuma sai ma ƙara gyara kwanciya ta yi. Ba abin da ya dame ta. "Zo mu je ki wanka sai ki kwanta mana. Ka je ka fara yi ni dai, amma dan Allah ka riƙe ni mu je ɗaki." Hannunta ya kama da ƙyar ta yunkura ta tashi, shi kuma sai sanne yake mata cikin tausayawa. Suna shiga ya ce, "To zo in yi miki wanka. Ko ni kaɗai zan yi?" Shagwabe fuska ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, na ce ka fara yin wankan nan. Idan ka fito na yi." Wucewa ya bar ta, idan har yaji ta ce mishi ya je ya fara yi, to fa sai Allah. Da ƙyarin za ta yi wankan. Hakan kuwa aka yi, ko da ya gama ya fito har ta yi bacci a gefen gadon, ko kayanta bata samu ta cire ba. Girgiza kai ya tare da ɗauko mata wata doguwar riga roba, da ƙyar ya samu ta tayi ta saka. Sannan ta koma ta kwanta baccinta. Washe gari ko da ya dawo daga masallaci har ta yi sallah ta tafi kicin, can ya same ta riƙe da cup tana shan tea. Murmushi ta yi tana kallon ta ce, "Yayin my love, good morning." Rungume ta ya ce, "Good morning my baby, ya kike, ya ƙarfin jikin naki?" "Lafiya lau nake, ƙarfin jiki alhamdulillah. Yanzu nan na gama shanye wannan tea ɗin, na ɗan haɗa da sinkin biredi da ɗan ƙwai guda biyar da naman kaji da madara mai sanyi da zazzafan shinkafa. Baka ji yadda na ji ƙarfin jikina ba, na san zai ƙaru." Dariya yake sosai yana ƙirƙiro ya ce, "Wallahi ba na gaddama, za ki iya. A yanzu sai kika zama ƙazama, ba kya son wanka ko kaɗan, sai cin abinci kuma. Inna lillahi, yanzu yaya Hayam ɗin taka ce ta zama ƙazama?" Riƙo ta da sauri yana faɗin, "No my sweetheart, ina nufin wannan bebin ne ya canja min ki. Na kasa gane miki. Yanzu a yini da ƙyar nake samu kina wanka sau ɗaya. Ka san ɗan adam tara yake bai cika goma ba, wallahi ni kamshin sabulun ne bana so. Ka yi haƙuri, insha Allahu zan gyara."
Murmushi ya ce, "Na gode baby, ni ma na gode. I love you. Zan je na yi wani aiki a system, ki haɗa min breakfast, idan muka gama zuwa ƙarfe 10 za mu fita." Ok, to Allah ya nuna mana lokacin. Gidan su Abba sashin mami ta fara shigewa saboda wallahi ita kunya take ji, musamman Ummi. Amma kuma cikin rashin sa'a ta tarar da Umman a falon mami. Ba su yi mamaki ba domin ne ya ta riga da ta sanar musu, baba ma haka. Sai dai sun yi matuƙar farin ciki sosai da ganinta. Rungume Ummi ta a hankali tana murmushi ta ce, "Ummi, na yi missing ɗinki wallahi sosai, har da ke mami." "Allah sarki yarinya ta, yaushe kuka zo?" "Ummi, jiya ne. Ya bata sanar muku ba?" "A'a, ta faɗa mana cewar za ku da gida domin ki haihu, amma bata ce ga ranar da za ku zo ba. Wallahi da labarin na ya same ni baki ji farin cikin da na ji ba. Allah ya sauke ki lafiya. Oh, wato Hayam haka kika dawo. Kai Ummi, ni dai ki daina dan Allah. Mami, ina abbana?" "Alhaji yana wurin aiki Hayam, sanin da zuwa." "Yauwa mami, to ina Arman?" "Shi ma aikin san yana can, baya zama yanzu." "Ok, mun je mun gane ha Ummi, jiki alhamdulillah yayi kyau." Girgiza kai ta ce, "Allah dai ya muku albarka baki ɗaya, abinda za mu ce kenan." Nan ta wuni sai la'asar bayan Abu ya dawo ya zo suka gaisa, ya ɗauke ta suka tafi gidan Baba Ibrahim. Daga can suka wuce gidan Aibi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.